بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An ce za mu tashi a cikin karatun Sahihul Bukhari a babun min aina yakhruju min makkata. Wato babin da yake magana akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya kammala a ibadan umra ko hajji, ta ina kuma yake fita daga garin Makka don komawa Madina. حدثنا مسدد ابن مسرهد البصري قال حدثنا يحيى عن عبيد الله النافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة من كداء من الثنية العليا التي بالبطحاء وخرج من الثنية السفلى. قال أبو عبد الله كان يقال هو مسدد كاسمه. قال أبو عبد الله سمعت يحيى بن معين يقول سمعت يحيى بن سعيد يقول لو أن مسددا أتيته في بيته فحدثته لاستحق ذلك وما أبالي كتبي كانت عندي أو عند مسدد. Wato wannan babin yana magana akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta ina, wata akan ta ina Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake fita kuma daga garin Makka a idan ya shigo. Ya ce an ruwaita daga Musaddad. Musaddad sunan shi a an yi maganganu da yawa akan yanayin sunan shi da sunan iyayen shi. Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal ibn Mugharbal ibn Mura'dal Mura'bal ibn Arandal, haka dai. A sanannen malamin al-Imam al-Bukhari gane da isnadin shi daga Yahya ibn Sa'id ya ce zuwa Sayyidina Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu ma ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ya shiga Makka daga Kada'in a min ath-thaniyati al-ulya. Mun yi bayani dai a karatun da ya gabata me yasa ya shiga ta Kada kuma ina ne ath-thaniyatul ulya din, watan hanyar da take ta saman dutse din ta sama, wata da yake hanyoyin guda biyu ne a ta thaniya din, akwai ta sama akwai ta ƙasa. To ta saman inda ba a zaton cewa dawaki za su iya hawa, mun dai bayani gwargwado a karatun da ya gabata saboda tabbatar da mu'jizan musulunci da kuma a tabbatar wa Abu Sufyan abin da ya yi da'awa cewa abin da zai sa kaɗai ya shiga musulunci kenan a ganin wasu malamai. A allati bil batha, batha dai mun sani shine a fili da yake tsakanin duwatsu wanda yake duk da wanda ya saba rayuwa a wurare kamar Abuja ma da yawan ta batha ce. Wa kharaja min athaniyati sufla, kuma da ya tashi fita thaniyatul ulya da sufla din duka suna inda ake kira Hajun, yanzu yawanci an fi kiransu da wannan sunan. Wa kharaja min athaniyati sufla, da ya tashi fita kuma sai ya fita ta ƙasa din. A wajen shigo ya shigo ta sama, malamai sun yi maganan dalilan da suka sa ya shiga ta sama din daban-daban. Suka ce dan nuna ɗaukakan musulunci, su ce a'a domin a hango ɗakin Ka'aba a godiya ga Allah, haka dai. Qala Abu Abdullah shine al-Imam al-Bukhari ya ce ana cewa huwa musaddadun kasmihi, watan shi Musaddad sunan shi Musaddad, sifan shi ma Musaddad, watan Musaddad mai dacewa kenan ko wanda yake Allah ya datar da shi.
To ya ce da shi da sunansa sun yi kama, wa Musaddadun kasmihi. Qala Abu Abdullah sami'tu Yahya ibn Ma'in, ya ce na ji Yahya ibn Ma'in, Allah ya kara masa yarda, yana cewa Sa'id sami'tu Yahya ibn Sa'idin, shine wanda Musaddad ɗin yayi wannan riwayan daga wajen shi, Yahyan can da aka faɗi al-Ansari. Yace na ji Yahya ibn Sa'id yana faɗi, law anna Musaddadan ataituhu fi baitihi fa haddathtuhu, ya ce da zan tashi in je gidan Musaddad in karantar da shi, in ba shi hadisin manzon Allah, to in mantar da shi kenan, in karantar da shi, lasta haka zalik, da ya cancanci haka. Wato saboda magabata yanda suke, idan suka sami mutum fika, suka sami mutum wanda yake ya cancanci a bashi ilimi, yanda suke i'tina'i da shi, wato yanda suke muhimmanta almajirin ilimi wanda ya cika sifofin almajirin ilimi wanda ya cancanci ya ɗauki ilimi, saboda sun san cewa wannan ilimin amana ne, suna ƙoƙarin ya za su yi su ɗauki wannan amanan su saka ta a wajen da suna fatan idan wannan mutumin ya wanzu bayansu, to zai zama a amanar ilimin nan bata lalace ba, wannan amanan ta ci gaba da wanzuwa. To ya ce da Musaddad zan je gidansa ba shi hadisi, ba wai ya taso ya zo ya same ni. Mun san yadda suke tashi su zo su neman hadisi, wani lokaci su tafiya na fiye da mil 1000 dan su je kawai su ji wani hadisi, wani lokaci ba ma dan su ji ba, dan su tabbatar ko dan su sami uluwul isnad a ciki ko makamancin wannan. To amma sai shi yanzu wannan yake cewa da zai tashi shi da kansa ya zo wajen Musaddad musamman a gidansa dan ya gaya masa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ya san cewa in ya isar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin Musaddad, to ya isar wajen amintacce wanda ba a tsoron a baya din wannan hadisin a wajensa. Kuma mun sani dai hadisin nadarallahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Wala uba wa ma ubali kutubi kanat indi aw inda Musaddad, ya ce kuma bana damuwa, bai dame ni ba, shin littafai na suna wajena ne, littafan da nake rubuta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna hannuna ne ko suna hannun Musaddad? Don na san in suna hannun Musaddad suna cikin aminci, domin wancan lokacin littafi ba buga shi ake yi ba, rubutawa ake yi. Saboda haka yawancin mutane masu taharifi da masu tashifi za su to masu taharifin tukuna da farko, da masu dassi mafi muhimmanci, wato masu cusa maganan ƙarya, za su iya zuwa sai su sami littafi sai su goge wani waje, sai su canza wata kalma da wata kalma, ko su cire wasu wani waje su share, sai su rubuta wani abu daban, ko ɗigo ma kawai su canza don ma'ana ya canza da makamantan wannan. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka mutane suna kaffa kaffa da littafansu, saboda kar su shiga littafin ya shiga hannun wanda ba amini ba, ya je ya dassin wani abu, ya cusa wani abu a ciki, ko ya je ya canza wani abu akan yanda yake ciki a littafinsa. To yake cewa shi bai damu ba, littafansa suna hannunsa ne ko suna hannun Musaddad ne, ya tabbatar suna cikin amintaccen waje, don Musaddad ba wanda zai yi wato wasa da wannan abin da ke cikin littafan ba ne. Wannan dalilin taharifin wasu da kuskure, wasu da sakaci ya haifar da abu da yawa. Haka kuma su ma masu dassin sun yi abu da yawa a cikin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake dai ya zama dalilin a canza abu da yawa daga cikin nusus, wanda ya zama shine dalilin da yasa suke son kasratu a riwaya ko riwaya daga wujuh da dama. Kamar yadda za mu gani hadisan wannan babin da yawan su duk hadisi ɗaya ne, amma ake ta maimaita su ta hanyoyi daban-daban don a amince ma irin waɗannan taharifin ne da sauran makamantansu daga tala'ub daga wasu ruwat. حدثنا الحميدي ومحمد بن المثنى قال حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء إلى مكة دخل من أعلاها وخرج من أسفلها. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga ummuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi lokacin da ya shiga ya zo Makka, ya shiga Makka din ta sama, watan athaniyal ulya din, kuma da ya tashi fita ya fita ta athaniya as-sufla, watan ya shiga ta kada'in ya fita ta kuda, kamar yadda dai muka sani a wasu hadisan da suka gabata.
حدثنا محمود بن غيلان المروزي قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عام الفتح من كداء وخرج من كدى من أعلى مكة. Wato ga wannan hadisin nan shi ma dai da isnadin shi, ta ce na Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekaran fatu Makkata ya shiga Makka ta Kada'in, a watan afaniyal uliya din kenan, wa kharaja min Kuda, kuma ya fita ta Kuda, wato ta afaniyar sufla, duka dai daga a'la Makka, watan ta hanyar watan tsakanin Makka da Madina. حدثنا أحمد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا عمرو عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عام الفتح من كداء أعلى مكة. قال هشام: وكان عروة يدخل على كلتيهما من كداء وكدى، وأكثر ما يدخل من كداء، وكانت أقربهما إلى منزله. Wato wannan hadisin shi ma ga yanan da isnadin sa dai daga Nana Aisha Allah ya kara mata yarda, tace manzo Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi amul fathi ya shiga Makka ta Kada. Wato Hisham ya ce, Hisham ibn Urwa kenan, Hisham ibn Urwa ibn Zubair, wato shi kaman jika ne kenan wajen Nana Aisha. Wa kana Urwatu ya ce, a Urwa babansa kenan, ya ce yadkhulu min kiltahima, yana shiga ta duka biyu, wato yakan shiga ta Kada'in, yakan shiga ta Kuda, ba wai an kayyade ba ne cewa dole sai ta Kada za a shiga. Mun faɗi hikimar da ta sa ake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ta Kada ɗin, kuma ba sharadi ba ne, kawai hanya ce dai ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake bi wajen shiga. To amma shi Hisham ibn Urwa yana shiga ta duka biyu din, yana shiga ta Kada, yana shiga ta Kuda. Wa aktharu ma yadkhulu min Kada'in, amma ya fi shiga ta Kada din. Wa kanat aqrabahuma ila manzilihi, ita Kada ɗin ta fi kusa da gidansa. Shi Urwatu ibn Zubair Allah ya kara masa yadda yana cikin waɗanda gidajensu har yanzu Allah ya kiyaye, har yanzu gidansa yana nan a garin Madina, wanda suka sani in suka je wajen za su ga gidan yana nan, babban gida ne ƙwarai da gaske. In fact yana cikin dai gidajen da aka kiyaye a matsayin ma'alim, wato wanda suka ragu na garin Madina wanda wani abu bai shafe su ba. Ƙasr ne babba sosai sosai, wato palace babba, kuma kamar yadda muka sani yana unguwan su Imamu Malik ne, Allah ya ƙara masa yarda. Shi mun sani tabi'i ne mai yawan ibada, a ɗan Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, kuma ɗan Nana Asma'u bintu Abi Bakr radiyallahu anhuma, radiyallahu anhum jami'an. Yayansa sahabi ne, amma kowa da abin da ya zaɓa. Shi yayansa Sayyidina Abdullahi ibn Zubair ya zaɓi siyasa, ya zaɓi siyasa. Shi sahabi ne ma, amma shi ya shiga siyasa, saboda haka har an yi mashi bai'a ma da imaratul mu'mini a matsayinsa na amirul mu'mini, wanda wannan ya sa Yazid ibn Muawiya ya yaƙe shi, sanannen dai yaƙi. Sannan kuma Hajjaj ma ya zo ya yaƙe shi har ya shahada a hannun Hajjaj ko ƙarƙashin gwamnatin Abdulmalik ibn Marwan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yarda. To shi Urwatu ibn Zubair ya kasance yana shiga ta duka biyu, amma ya fi shiga ta Kada saboda ta fi zama kusa da gidansa in an fito watan ta hanyar gidansa, ba dan gidansa yana Makka ba, tun daga Madina din watan hanyar gidansa dai in za a shigo, kamar yanzu misali mutum ne zai shigo ta da Kaduna zai shigo Abuja, walillahi al-mathalul a'la, sai a ce yana shigowa ta daidai, yana shigowa ta airport, amma ya fi shigowa ta daidai saboda ya fi kusa. Ko mu ce yana shigowa ta Buhari, yana shigowa ta Zuba, sai a ce amma ya fi shigowa ta Buhari saboda ya fi kusa da gidansa. Gidansa kaga Kaduna ne, amma duk da haka dai ta Buhari ya fi masa kusa. To wannan shine abin da ake nufi. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا حاتم عن هشام بن عروة قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح من كداء من أعلى مكة.
وكان عروة أكثر ما يدخل من كداء، وكان أقربهما إلى منزله. To wannan hadisin ga nan shi ma da isnadin shi daga Hisham ibn Urwa, amma an ka lura wannan hadisin ga nan shi mursal, duk da a wasu asanid ga nan an kawo shi, shi din ne dai hadisin ne an kawo shi marfu'i daga Nana Aisha muttasil al-isnad daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma anan sai aka kawo shi mursali. Idan aka faɗa hadisin shi kadai, wani ya ce a wannan mursali ne, kila ya ce maka to saboda mu haka kuma mursali mai rauni ne, duk da ba yana nufin wannan mai rauni, misali nake yi. Ko a'a sai zama an kawo shi da wani isnadi daban, hadisi ne guda ɗaya ya zo da isnadai daban-daban. Muna yawan faɗin wannan, mafi yawan hadisan da za a karanta malamin hadisi ya ce maka wannan hadisin mai rauni ne, baya nufin maganan na da rauni. Ina fatan fahimta, mafi yawa ba a nufin maganar na da rauni, a'a wannan isnadin koro shi aka yi ta wannan hanyar yana da rauni, amma yana da wasu hanyoyi kila wanda yake ta waɗancan hanyoyin kuma yana da inganci, ko a'a bai ma da wasu hanyoyin amma yana da wani ma'ana, hadisin ya zo da wasu lafuzza daban da wani ma'ana daban wanda yake ƙarfafan shi. Ina fata mun fahimta. Saboda haka ba wai kawai da an ce hadisi mai rauni shikenan ya zama abin sa kafa a shure ba. A'a, wannan kawai wani istilahi ne na malaman fanni, malaman hadisi suke amfani da shi don bambance ainihin hadisai ɗaiɗaikunsu. Baya nufin wannan hadisin da ya zo, hadisi ɗaya zai iya zuwa da lafazi 100. Misali, za ka ji malamai suna ce maka a hadisin a man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar, an ruwaice shi ta hanya ya kai 100 ko misali, banda shi da hadisai da dama. To amma zai sa ce maka mafi yawan hanyoyin masu rauni ne, amma ai shine hadisin ne, ko ta hanyar wane ya zo da rauni, amma ta hanyar wane ya zo da inganci, amma shine lafazin ne, hadisin ne, amma cikin rijalan wancan isnadin kila akwai mai rauni ko akwai inqita'i ko akwai wani dalili dai da zai sa a raunan hadisi, a lokacin da cikin isnadin wannan kuma babu wannan dalilin. Don haka wannan hadisin ne aka koro shi aka ce an fulanin, aka kawo shi sai a ce a wannan mai rauni ne, amma aka kawo shi an fulanin sai a ce wannan ya inganta, shi ɗin ne dai. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka kalman cewan hadisi na da rauni. Sannan kuma na farko kenan. Na biyu kuma ƙa'ida muhimmiya ƙwarai da gaske, cewa fa hadisi na da rauni zato ne, zato ne. Mai rauni nake magana, ba maudu'i ba. Misali mai rauni wanda aka katsi da wada'insa, mai rauni nake magana, da'ifi, zato ne. Domin abin da ake faɗin maka shine wani a cikin isnadin nan yana da raunin ƙwaƙwalwa, yana da mantuwa, ko yana da wahami, ko ikhtilata, ko ya sami ikhtilati a ƙarshen rayuwansa, ko yana ɗan tadlisi, kuma ya kawo hadisin da an ana, ya ce an, alhali in ya ce an ƙila ba ji ya yi da kunninsa daga wanda ya ruwaya ba, ƙila kuma ya jin ne, shine ma'anan zato ne, ko ba haka ba? Ƙila bai ji da kunninsa ba sai ya ce an, saboda ya ɗan ɓatar ko tunda kaga bai ce akhbarani ba, ko to ƙila kuma ya jin. Saboda haka zato ne cewa yana da raunin. Ina fatan mun fahimta. Zato ne, ma'ana wannan mutumin saboda yana da rauni. Kamar mu yanzu misali da a ce muna tsabakan ruwat, ai dukan mu yawancin mu duk masu rauni ne, ko? Duk in an ruwaici hadisin mu hadisi mai rauni ne. Saboda mafi ƙarancin abu da kila a ce mantuwa, kila a ce abubuwa ne da yawa, ba mu kai tsabakan da za a ce la yus'alu anhu ba, ko kusa ma, ko ba haka ba? To saboda amma yana nufin cewa za mu yi ƙarya, yana nufin cewa za mu faɗi abin da ba haka ba, yana nufin cewa a'a, amma dai abin da yake nufi zaka iya kuskure, a'a zai yiwu ka je ka ci haɗa hadisai, zai yiwu in ka ruwaita daga takaddanka, in kuma ka ruwaita da ƙwaƙwalwanka za a ji bambanci da makamantan waɗannan. Sai dalilan irin waɗannan sai a ce hadisin sana da rauni, da haka an kan sunan shi na cikin isnadi sai a ce wannan hadisin mai rauni ne, ko a'a wane ya ce wane ya faɗa. Kamar ni yanzu misali sai in ce a wane ne wanda ban rayu da shi ba misali, kamar sai na ce Shehu Abdulkadir Zaria misali, ina ƙarami ya rasu misali, an san kuma ban zauna gabansa na yi karatu ba, ba malami na ba ne kai tsaye, amma kila na yi karatu wajen almajiransa. To sai na zo na ce Shehu Abdulkadir Zaria ya ce. To wannan maganan cewa Shehu Abdulkadir Zaria ya ce da na faɗa a ka'idan hadisi, wannan maganan mai rauni ne. Saboda mene? Wajen wa na ji Shehu Abdulkadir ya ce, sai na faɗi wanda yake tsakanina da shi. Sannan a gashin wannan wanda yake tsakanina da shi amini ne wanda ya cancanci riwaya ne ko mai rauni ne. Idan wanda ya cancanci riwaya ne sai a ce to isnadin ya haɗu, ya zama muttasil al isnad. Idan mai rauni ne sai a ce to a cikin isnadin akwai saqit, saboda haka ba za a karɓi wannan hadisin. Shine fa abin da ake nufi. Saboda ka ga zato ne, ba tabbas mai inganci ne ko ba mai inganci. To amma saboda ihtiyati a addini da malaman hadisi suke yi, wato saboda menene ihtiyati? Bari mu ce taka tsantsan, taka tsantsan. Saboda taka tsantsan irin in ya zama a kaucewa duk abin da zai zama da wani zato ko shubha, ya zama ba za a kawo abu ba sai ana da kusan yaƙini. Shi ma ban ce yaƙini ba, ko kusan yaƙini, duk da dai al-Imam Sayyuti ya ce wa Nawawi rajjaha fi taqribi zannan bihi ko wal qat'u zu taswibi. To amma dai mu dai muna nan dai akan zato ne dai. Wannan shine kaulin malaman usulul fiqh gaba ɗayan su, watan jamhur ɗin usuliyun sun tafi akan cewa zanniyi ne thubut ɗinsa, ba qat'i ba ne, sai dai in mutawatiri ne. Amma in dai hadisi ahad ne to zanniyu thubut ne. To ina fatan mun fahimci abin da yasa ake cewa mai rauni. Saboda haka cewa hadisi na da rauni ba dalili ba ne na yin watsi da hadisin. Shi yasa al-Imam Ahmad ya faɗi wannan latifar tasa ko al-hadithu da'ifu ahabbu ilayya min ar-ra'yi. Saboda koma dai yaya ne an ce hadisi da'ifi ne, to ai dalilan da'af din irsali ne ko wani lin ne a cikin wani daga cikin ruwat ko wani ikhtilati ko makamancin wannan, wanda yake ko yaya dai ba za ka iya cewa wallahi tallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan ba, ko ba haka ba? Ba za ka iya cewa wallahi ƙarya aka yi manzon Allah bai faɗi wannan ba, wato ba za ka iya katsi da adamu thubutihi ba. Ina fatan mun fahimta. Sai dai ka ce a cikin isnadin akwai mai rauni, don haka muna shakkan wannan hadisin, amma ba za ka iya katsi da cewa bai inganta ba. Mun fahimta. حدثنا موسى قال حدثنا وهيب قال حدثنا هشام عن أبيه دخل النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح من كداء، وكان عروة يدخل منهما كليهما، وأكثر ما يدخل من كداء أقربهما إلى منزله. قال أبو عبيد الله كداء وكدا موضعان. Wato wannan hadisin ga nan dai da isnadin shi ma duk dai ma'anan su ɗaya, a illa dai wancan kaga daga Hisham kawai aka yi irsalin shi, wannan kuma daga Urwatu ibn Zubair aka yi irsalin shi, duk daga hadisan su ga asanid din su na muttasila a cikin babin. Wato abihi ana nufin Urwa din, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amul fati ya shiga daga Kada. Urwa yace shi ma Urwa ibn Zubair baban Hisham din kenan, yana shiga duka daga Kada din ko daga Kuda din. Wa aktsaru ma yadkhulu min kada'in aqrabihima ila manzilihi, yafi shiga daga Kada saboda yafi kusa da gidansa. Qala Abu Ubaidillah kada'un wa kudan mawdi'an. Babu fadli Makka wa bunyaniha. Wato wannan babin yana magana akan falalan garin Makka. Amma muka do babin zamu gaba ɗaya yana magana akan ɗakin Ka'aba ne, saboda Makka ta sami matsayin falala ne saboda ɗakin Ka'aba. Dan haka in aka ce falalan Makka ana nufin falalan ɗakin Ka'aba. Wa qawlihi ta'ala wa iz ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira bayti lit-ta'ifina wal-'akifina wa ruk'i sujud. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala man kafara famati'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabin nari wa bi'sal masir. Wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. To wannan ayoyin dai daga suratul Baqara aka kawo su, wato babin yana magana akan fadlin Makka da falalan ginin da ke cikin Makka, ana nufin ɗakin Ka'aba. To sai aka kawo wannan ayoyin na suratul Baqara wanda kissan ginin ɗakin Ka'aba na Sayyidina Ibrahim da ɗansa Isma'il. Wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan. Wato Allah ya ce ka tuna lokacin da muka sanya gida ɗakin nan mathabatan lin-nasi, wato wajen da zukatan mutane ke komawa zuwa gare shi.
Allah ya allaka zukata da ɗakin Ka'aba. Ya allaka zukata da ɗakin Ka'aba. Duk wanda ya je yana son komawa. Malamai suka ce abin mamaki, abin mamaki, shika-shikan musulunci da wajiban addini babu ko ɗaya da mutum ke ihtiyali ya dabara ya yi shi sai hajji. Ko kowanne aka ce bai zama wajibi akan ka shi kenan ka huta. Ko ba haka ba? Amma hajji bai zama wajibi akan mutum ba, amma sai ya san yadda zai yi, sai ya yi. Wani lokaci ya haɗa kuɗin ma har da ɗan dabara dai cikin kuɗin da ɗan shubuha da menene a dai samu a je. Ko ba haka ba? Duk dai yadda zai yi dai ya dai je hajji. Ko ba haka ba? Kuma ya riga ya sauka a kansa, amma yana ƙoƙarin ya koma saboda Allah ya allaka. Kuma ka duba wahalan da ake sha a Makka, ban san ya zan ci ba. Ba wani waje da ɗan adam yake shan rabin wannan wahalan kuma ya so komawa wajen. Ba wani waje da ɗan adam zai gamu da rabin wannan wahalan kuma ya ji ran shi na son komawa wajen sai Makka kaɗai. Shi a yanda yake da ka fita ka kama hanyar Jidda ko ka kama hanyar barin Makkan dai, sai ka ji ranka kuma kana fita kana waiwaye, ko ranka yana son komawa da hali. To masaba ɗin kenan, watan kullun zukatan sun zama ko an fita hankalin yana, zuciyan tana kai Allah kenan. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ya ce ku ɗauki riki daga maqamu Ibrahim, inda Ibrahimu ya tsaya. Wato wannan yana nuna mana yadda Allah yake girmama abubuwan da suka ta'allaka da bayan Allah. Ko kaga Annabi Ibrahim tsayawa yayi a wani waje sai ya ce ku ɗauki wannan wajen da za ku yi sallah. Sha'ira ne shi ma min sha'irillah. Ko inda annabin Allah ya tsaya sai Allah ya ce nan wajen wajen sallah ne, ku yi sallah a nan, ku roƙi Allah, wajen amsa addu'a ne. To kaga ba sai an ce maka wattakhidhu min maqami Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam musalla ba. Baka buƙata a faɗa maka wannan kuma ko kana buƙata? In an ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, shin kana buƙata a ga maka al-qiyasul aulawi wanda malamai suka ce maka? To an dai fahimta. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baita. Duk da wasu za su ce ba maqul ba ne, amma maqul ne gaskiya, maqul ne sosai. Wato saboda makamin Annabi Ibrahim ne da kuma tsayawan da ya tawajju zuwa ga Allah subhanahu wataala a wajen, da yanda ya tsaya ya ginin ɗakin Ka'aba, ya shayyada ya ibada ga Allah ta hanyar shayyada ɗaga ɗakin Allah subhanahu wataala. Sai dalilin haka Allah ya ce to a riƙe wannan wajen da za a yi sallah, a yi addu'a. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baiti lit ta'ifina wal akifina war sujud. Yace kuma muka yi alƙawari da muka yi umarni ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail cewa ku tsarkake min ɗakina lit ta'ifina, ga wanda za su riƙa zuwa ɗawafi, wal akifina, da wanda za su zo su zauna suna ibada, suna karatu, suna zikiri, suna ibada dai, suna itikafi kenan, suna zaune a ciki suna ibada, war ruk'is sujud, da masu sallah. Wannan yasa wasu malamai suka tafi akan cewan tunda sallah zakin shi aka yi, to sallan farilla da nafila duka za a yi. Amma Imam Malik ya ce ba za a yi farilla ba, za dai a yi nafila, amma ba za a yi farilla ba a ciki. So ruka'i sujud ana nufin dai ga masu yin nafila kuma. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umattihu qalilan thumma adtaruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Yace ka tuna kuma lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi ij'al hadha baladan aminan, ya Allah ka sanya wannan waje ya zama gari amintacce. Kaga a can ya ce rabbi ij'al hadhal balada aminan, wurin ya riga ya zama garin lokacin. Annabi Ismail ya da mahaifiyarsa Hajar sun riga sun zauna, makwabtansu sun zo sun haɗu da su, wuri ya tashi ya zama gari.
Saboda haka da ya zo ya ga garin, sai ya ma garin addu'a na biyu, rabbi ij'al hadhal balada kenan. Amma a nan ran da aka ce rabbi ij'al hadha baladan aminan, ba garin. Ko? Sai aka ce to ya Allah ka sanya shi ya zama gari kuma amintacce. Amintacce wanda yake Allah subhanahu wataala ya haramta shi, ya zama wato duk wanda ya shiga ko ba musulmi ba ne ya shiga cikin amana, ko girman laifinsa in ya shiga ya shiga cikin aminci a ƙaulin wasu malamai. Wasu kuma suka ce a'a, za a ilja'in shi zuwa fita ko dan a kama shi a waje. Ala kulli halin dai duk wanda ya shiga wajen, man dakhalahu kana amina. A duk wanda ya shiga ya zama amintacce, ya zama yana cikin amana, kuma garin ya zama gari na aminci. Kamar dai Allah subhanahu wata'ala yadda muke yawan faɗi yana nuna mana cewa wannan gari model ne na yanda nake so garuruwa su kasance. Ga gari nan an maku wanda duk wanda ya shiga yana cikin aminci, musulmi ne ba musulmi ba ne, duk da an hana shigan wanda ba musulmi daga baya. Amma wannan amincin tun kafin musulunci ba, har zamanin jahiliya, har zamanin kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda ya shigo a Makka yana cikin aminci tun daga addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam. Ba wai mutanen kawai ba, har da dabbobi da itatuwa da suke cikin garin Makka suna cikin aminci. Ba wanda zai sari itacen garin, ba wanda zai kama dabba a garin, ba wanda zai farauta a garin, ba wanda duk abin da yake garin cikin aminci yake. Da don Annabi Ibrahim. Warzuq alahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kaga mu'jiza ta Alqur'ani. Annabi Ibrahim alayhi salam bai roki Allah warzuq ahlahu min al-mazari'i ba, sai ya ce min ath-thamarat, warzuq ahlahu min ath-thamarat. Bai ce masa Allah ka ba su gonaki su ta noma ba, wajen ibada ne, me za su yi da gona? Zai ɗauke hankalinsu. Saboda haka Allah abin da masu nomawan suke nomawa da abin da ake samu a duk sassan duniya gaba ɗaya, ka ba su shi gabban tariyan, ka ba su shi a tsinko shi yau a ƙarshen Sham, a ci yau a garin Makka. Ko ba haka ba? Sai ka ga babu wani nau'in samara da ake samu a duniya da ba za ka zo garin Makka ka same shi ba. Duk wata samara ga nan, duk wani 'ya'yan itatuwa ga su nan, kuma su ba itatuwan gare su ba. Samaran aka yi masu addu'a, shi yasa Allah samaran ya ba su, bai ba su wahalan wani itatuwan shukawa da nomawa da sauransu ba. Itatuwan ya ba su, sahara ce ƙahla. Ko? Muna yawan faɗi saboda mu'jiza da karama ta Ka'aba da mu'jiza ta Annabi Ibrahim alaihi salam, wajen da take sahara, sahara fa, sahara, amma daga nan kaɗai a duniya ake guzurin ruwa. Nan kaɗai ake zuwa a yi guzurin ruwa, a yi tsarabar ruwa. Mutum ya je sahara ya yo guzurin ruwa, ka kai duk uwa duniya, duk duniya ana ƙoƙari a ɗauki ruwa daga wajen a kai sauran duniya sahara, saboda albarka, saboda albarkan addu'an manzan Allah Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma sai ya sauri ya ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir. In muka tuna a baya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imaman, sai ya ce mene? Qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi zalimin. Ko ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, zan sa ka zama shugaba cikin mutane. Sai ce Allah cikin zuri'a na ma a sa su zama shugabanni. Sai Allah ya ce a alƙawari na baya shafan azzalumai, ko azzalumai cikin zuri'an gaban da su. To saboda haka Annabi Ibrahim a nan sai ya ce a to kada a nan ma ya ce wa min zurriyati, a ce la yanalu ahadi rizqi zalimina. Ina fatan mun fahimta. Sai ya sauri ya ce ya Allah hada suka yi imani. To shi kuma Allah mai karamcinsa ya wuce haka. Saboda haka da ya ce ya Allah wanda suka yi imani, sai Allah ya ce har wanda ma ba su yi imanin ba za a ba su. Can ya roƙa ya ce daga zuri'a na gaba ɗaya bai taugace da wanda suka yi imani ba, sai aka ce a'a banda Wanda ba su imani ba. To anan dai sai ya tsauri ya ce wanda suka yi imani. Za ka ce a duka za a ba su. Malamai suka ce saboda wancan minahul uluhiyya ne, wannan kuma minahul rububiyya ne. Ita kuma minahul rububiyya ba ta da iyaka, kowa Allah yana bashi. Shi yasa ina yawan faɗi, ba wai ni ba, duk malamanmu suna yawan faɗa, kuma yana cikin abin da muke buƙatar mu fahimta da kyau. Arzikin duniya ba ya da alaƙa da yardan Allah. Ba wai ina nufin yarda na irada ba, ina nufin yarda na zaɓi. Ka san yardan biyu ne ko? Akwai yardan irada, sai Allah ya yarda abu zai faru, ko? Akwai kuma yarda na zaɓi, Allah ya zaɓi bawawa ne. To shi nake nufi wannan yardan. In ba haka ba ai komai sai Allah ya yarda yake faruwa, ko? Komai sai da yardan Allah. Duk da malamai suna cewa wai kaulin al-Imam al-Ash'ari anan a cikin wannan babin yana cikin al-mustahilat, yana cikin maganganu wanda sai dai a ji ba a gane ba. Ko? Suna cewa wai al-mustahilatu thalathatun: kasbul ash'ari wa tafratun nazzam wa ahwalu Abi Hashim. Wasu suka ƙara suka ce wa hawadisu la awwala laha inda Ibn Taymiyya wa maslahatu tufi. Wato wai abubuwa da suke ga su nan dai malamai sun faɗe su, amma ba wanda ya isa ya ce ya gane abin da ake nufi da su. Har su kansu da suka faɗa a ganin malamai ba su gane ba, amma wannan dai kawai faɗin malamai ne. Na farko mas'alatul kasb a wajen Ash'ari, ya ce bawa yana da kasbi amma kuma ba abin da yake faruwa sai da yin Allah, da wannan dai mas'alar dai da ta ilmul kalam mai wahalan ganewa ta al-Imam al-Ash'ari. Da tsafra ta Nazzam, cewa Allah ya halicci komai da komai duf'a ɗaya ne, sannan kuma suka ci gaba da inbithaki lokaci daban-daban. Wannan kuma kaul ne na wani Nazzam, sanannen malami ne na Mu'tazila. Da ahwal ɗin Abu Hashim, Abu Hashim shi ma sanannen malamin Mu'tazila ne, yana da sifatul ma'ani ɗin nan, kasan suna tabbatar da su, amma kuma ainihin sifat ɗin ba su yarda da su ba. Ba su yarda a jingina wa Allah sam'u ba, amma Allah sami'u ne. Ba su yarda a jingina wa Allah basaru ba, amma Allah basiru ne. Ba su yarda a jingina wa Allah kalamu ba, amma Allah mutakallimu ne. To wannan ƙaulin nasu to yana rikitar da malamai, me suke nufi da wannan, ko me Abu Hashim yake nufi da wannan. Wasu suka ce ƙari kuma da Ibn Taymiyyah shi ma da yace akwai hawadis ɗin da kuma ba su da farko, ko ya ce ga wasu abu fararru ne amma ba su da farko. Kaga wannan shi ma akwai rikici a ciki. Da maganan at-Tufi shi ma da maganan shi a cikin maslaha da yake maganan fifita maslaha akan nassi. Wannan dai malamai sun san maganganun. So ala kulli halin, a minahur rububiyya ba sai Allah na son mutum yake bashi ko? Da haka da Allah mu gane wannan da kyau. Gida, mota, mulki, riga bai da alaka da Allah yana son bawa don ka gan shi da shi. Bal galiban ma waɗanda Allah ya fi so sun fi rasa wannan abin. Galiban ba wai duka ba. Waɗanda Allah ya fi so sun fi rasawa. Shi yasa rubba ash'asa akbar zid imraini ɗin nan madfu'in bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Za ga mutum cikin tsumma, amma da zai ce Allah yi sai Allah ya yi. Amma kuma ga yana yawo cikin tsumma. Ko? Mun san kuma kissan a ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wane ne wanda ya rasu ana Mus'ab ibn Umair ko Ammar ibn Yasir, Mus'ab ibn Umair, wanda ya rasu babu abin da za a rufe shi ko idan an rufe kanshi kafan shi ya bayyana, an rufe kafansa kansa ya bayyana. To haka kuma, amma alama ne na yardan Allah. Kafin nan kuma ya kasance cikin ni'ima da jin daɗi. Da saboda haka dai ala kulli halin wato ba su da alaka, ba su da alaka. Wanda yake Abdurrahman ibn Auf ne zo wata rana yana kuka, yana tuna wannan kissan, yana tuna wato ga waɗannan Mu yanzu ga duniya ugdikat alaina, su kuma ga su saboda Allah subhanahu wataala ya zaɓa musu duk abin da suka yi na alkhairi ya bi su can lahira ya riske su. Dan haka dai ala kulli halin wannan minhatul rububiyya ne Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙa, sai ya togace, sai Allah ya ce a'a. Wa man kafara fa umatti'u qalilan thumma attaruhu ila azabin nar wa bi'sal masir. Wanda ya kafirce ma za a dan dandana mashi dan daɗin duniya dan kaɗan, dan duk tsawon kwanakin da ya duk tsawon shekarun da ya duniya kaɗan ne in aka kalli daɗewan da zai yi a rayuwarsa gaba ɗaya. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min al-bayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Yace kuma ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake cikin ɗaga watan rukunnan gidan, yake suke cikin gina gidan shi da Annabi Isma'il yake ɗaga tobulan ginin gidan. Suna ɗagawa ne fa da umarnin Allah. Allah ne fa yi masu umarni su gina. Ko? Suna ginawa amma suna roƙon Allah ya karɓa. Umarnin Allah ne su zo su gina, manzannin Allah ne guda biyu suke tsabbaka umarnin Allah a bayan ƙasa. Amma suna yi suna roƙon Allah ya karɓa. Malamai suka ce a nan dan a nuna maka ɗakin Ka'aba ko ɗakin Ka'aba ko Ka'aba ba wannan ginin garun shine Ka'aban ba, wajen shine Ka'aba. Wajen shine Ka'aba. Ina fatan mun fahimta, ba ɗakin ne Ka'aban ba. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa ɗakin an rusa shi ba iyaka, za mu gani a nan gaba ma rurrusa wanda aka yi, za mu karanta a hadisai a gaba. Abdullahi ibn Zubair ya rusa ya sake ginawa a haka, an dinga rusawa ana ginawa. Hajjaju ya zo ya rusa abin da Abdullahi ibn Zubair, Allah ya ƙara masa yarda, wata Allah ya ƙara wa Abdullahi ibn Zubair yarda ko ya ƙara masa, ya rusa abin da ya sake haka. Kafin nan zamanin jahiliya, hadisin da zamu karanta, an zo mutanen Makka wani dalili ya sa ɗakin wuta ya kama da shi, an zo an rusa an sake ginawa. Kafin nan an rusa dai lokuta da dama, yadda kamar yadda zamu dai bayani a gaba insha Allah. Ana rusawa ana sake ginawa. Saboda mene? Saboda ba shi ne Ka'aban ba, shi Ka'aban wajen ne. Shi yasa wani malamin mu yake cewa akwai bacci tsakanin almakanu wal makinu. Shi Ka'aban makin din ne, amma makan din shi ne ɗakin Ka'aba ɗin. A wa iz bawwa'na li Ibrahima makanal bait Allah tushrik bi shay'a wa tahhir baitiya wal qa'imina war ruk'is sujud lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujud. Kaga makanal baiti, makanal baiti. Dan haka Annabi Ibrahim alayhi salam mafi yawa suka tafi akan cewa ba shi ya gini na farko ba, shi yasa kai cewa idh yarfa'u, wa idh yarfa'u, wato dama foundation din na nan, wani abu ya sami foundation din, ya sami ginin, ya sauka, sai saura foundation din, sai Annabi Ibrahim ya zo ya ɗaga ginin daga foundation din. Shi yasa Allah ya ce wa idh yarfa'u ba wa idh yabni ba. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina. Kaga shi ma anan bai ce wa zurriyatana, sai ce wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Suka ce ya Ubangiji, ka sanya mu zama masu tsantsan miƙa wuya gare ka. Wannan Islam ɗin Islamu ne na makami na ƙarshen Islamu, ba watan ordinary Islam ba. Qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. A'a, makamin Islam na ƙarshe wanda yake nufin wa ana awwalul muslimina ɗin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. To wannan muslimin din na haqiqatu islamil wajhi lillah.
To shine Annabi Ibrahim yana manzo, amma yana roƙon Allah ya dawwamar da shi da ɗansa a irin wannan makamin na Islam. Wasu suka ce yana nema nema ya ƙaddamar da gina ɗakin Ka'aba da wannan hidiman, duka abin da yake roƙo Allah ya sa ya sami wannan muƙamin na haƙiƙatu islamil waje. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Cikin zuri'an mu ma, dan ka san akwai almuslimu, akwai almuslimu lillahi. To wannan yana neman wannan muƙamin ne na al-islamu lillahi, islamul wajhi lillahi. Wannan na inna salati wa nuski din. Wa arina manasikana, kuma ka nuna mana wuraren ibadan da kake nufanmu da shi da su na manasik na hajji, ɗawafi, sa'ayi, jifa, Arafa, waɗannan dai manasik ɗin. To ka nuna mana wuraren da muna roƙonka ka nuna mana mu samu mu bauta maka. Wa tub alaina, duk sun gama wannan tuba suke nema. An yakhruju minha kafafan la alaihim wala lahum. Ko duk sun gama wannan ibadan, sun gama wannan qurban ɗin, sun gama wannan abin da suka yi cikin hidima ga addinin Allah, sun gama wannan ayyukan, abin da suke nema wa tub alaina. Wannan shine makamin waliyai, makamin salihai, makamin zababbun bayi, wanda suna aiki idan suka ji sun yi aikin suna tuba zuwa ga Allah har a cikin aikin alkhairinsu. Suna neman gafaran Allah, suna neman tuban Allah, dan sun san ba su suka yi ba. Innaka anta tawwabur rahim, lallai kai mai yawan tuba ga bayi ne, mai yawan jin kai ga bayi. Ina ganin za mu haƙura haka, saboda gaskiya wannan hadisin da yake gaba yana buƙatar shimfiɗa sosai da bayani mai yawa. So ina ganin za mu tashi a kansa insha Allah, in Allah ya raya mu ran da za mu ƙara karatu. Allah Ubangiji ya karɓa. Hadisin yana da magana da yawa a cikinsa, yana buƙatar bi a hankali. Na Allah ya iya mana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, kamar Baitul Atik da ya kira, da kuma Baitul Lahil Haram, da kuma Kaban. Malam, ina ɗan son bayani.
Da abu ɗaya ne, Albaitul Atiq, Baitul Lahil Haram, Alkaba, da abu ɗaya ne. Amma malamai sukan bambanta inda ba a ce albait ba. Wato idan aka ce Alkaba tana zuwa da ma'ana guda biyu. Ɗakin kanta ana kiranta Ka'aba. Kullu ma haulaha masjidullahi haram ɗin nan ko masjidul haram ana kiran shi Ka'aba. To wannan kenan. Albaitul haram shi ma dai Ka'aban ne, amma inda an ce alharam to shi abu daban ne. Alharam shi ne watan iyakan wajen da yake an haramta a cikin Ka'aba ɗin, a cikin garin Makka. Shi ake kira haram. Na san ka san dai iyakokan haram da inda hil yake farawa. Baitullahi haram shi ma Ka'aba ne ake nufi. Duk inda an jingina da Baitullahi to Ka'aba ake nufi, illa kawai ma'anona ne. To amma aka ce a dukansu kuma za a itlaƙin su ana nufin garin Makka gaba ɗaya, za a itlaƙin su kuma ana nufin haram gaba ɗaya, watan inda Allah subhanahu wataala ya haramta, inda yake yana ƙarƙashin, yana cikin nitaq ɗin alharam. Albaitul Atiq shine dai ɗakin Ka'aban ne. Wata an ce Albaitul Atiq ɗakin da yake ‘yantacce. To shine wato an ce abu intacce shine abin da aka baiwa Allah shi, abin da yake na Allah, ba wanda zai yi da'awa ya ce nawa ne. Ko akwai?
To shine abin da ake nufi da albaitul atiq, watan ɗakin da ya ‘yantu daga wani ya da'awan cewa nasa ne, na Allah ne. Shine malamai suke cewa haƙiƙanin hurriya ko bawa baya zama cikakken hurru sai idan ya zama dan na Allah kaɗai, ba wani lamarin duniya ko wata nafsu ko wani hawa ko wani abu da yake bautar da shi. To in ya ‘yantu daga duka waɗannan, to sai ya zama kaga ɗakin Ka'aba ɗaki ne da ya ‘yantu daga kowa ya da'awan mallakan shi.
Ko da yana ƙarƙashin mamlaka kenan.
Ko da yana ƙarƙashin wannan, ai daban, ai wannan waje ne kawai. Ya kasance a waje kaza ga waɗanda Allah subhanahu wataala ya sharrafa da sharaf ɗin hidima gare shi, amma ba mallaka ba. Na. Duk masallaci ma ba a mallakan shi, balle ɗakin Ka'aba a cikin masallatai.
Assalamu alaikum.
Kowane masallaci ma kamar yadda muka sani na Allah ne. Shi yasa idan aka riga aka gina masallaci ba a cewa wannan masallacin yayi kaɗan da haka za mu gina wani a gefen shi, yanzu wannan za mu mayar da shi shaguna. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, saboda an riga an gina wa Allah ne, ya riga ya zama na Allah. Sai dai a gina wancan ɗin, wannan ɗin ya zama mulhaq dai, extension ne dai na masallacin dai. Na'am.
Assalamu alaikum. Wa ina so in ji bambancin kamar Bakka da Makka ne, duk ɗaya ne ko kuwa?
Bakka, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Shi kake nufi Bakka da ba?
Bakka.
Eh, duk ɗaya ne.
Salamu alaikum.
Duk ɗaya ne. Na.
Na haram na Madina kuma, shi kuma ta ina aka samo don ga
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya haramta Madina. Ga nan ya faɗa a hadisi ya ce Allah ya haramta Makka, ni kuma ina haramta Madina kamar yadda Allah ya haramta Makka.
Na. Na.
Shi kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi.
Na.
Ya haramta ta. An san dai ma'ana haramtawa ko? Abin da ake nufi shine wata an haramta zubar da jini, an haramta farauta, an girmama matsayinta. Watan har harama kalma ce da take da ma'ana biyu. Tana da ma'anan girman matsayi, tana da ma'anan akasin haka. Idan aka ce harama daga hurma, hurma, to yana nufin girman matsayi kenan. In aka ce harama daga hirma, hirma yana nufin ƙasƙanci kenan. Inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal hinziri, wannan hirma ne, ƙasƙanci ne, an haramta saboda nahasa ne. Amma hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum zuwa ƙarshe, wannan hurma ne, matsayi ne, shi yasa aka ce harrama su. To haka shi ma wannan muharramai ne min al-hurma, watan saboda girman matsayinsu da ɗaukakansu. Mun fahimta?
Assalamu alaikum Maulana. Maulana, mutum ne ya saba yin lahiya guda biyu, ɗaya ma mahaifinsa, ɗaya ma kanshi. To sai yanayi na rayuwa sai ba zai iya yin guda biyun ba. Wanne ne ya fi cancanta ya yi, Maulana? Jazakallahu khair.
Ka san bambancin abubuwa guda biyu ne. Ayyuhuma aujabu alaihi, yi wa kansa. Wanne ya fi wajaba a kansa? Yi wa kansa. Amma yanzu saboda Allah ka yi tambayi mutum ka ce yi wa baban mahaifinsa ko yi wa kansa wanne ya fi cancanta, ai ka bani wahala wannan. Ai ba za ta amsu mun ba. Illa dai abu a wanne ya fi wajaba to shine yi wa kansa. Yi wa kansa shine wajibinsa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya duk wanda yake da iko lokacin layi ya zo masa ya tabbatar ya yi. To amma a ce kuma to shin yi wa mahaifinsa kuma fa, sai a ce ko kuma in maka fatawan Imamu Malik ko na mama da baba ɗin nan, sai in barka kai kuma ka san da za ka yi. Da ya ce baban shi yana Misira, maman shi tana Iraq, misali shi yana Madina. Sai kowannensu suka ce ka zo ka same ni gobe. Sai ce to ka yi ma babanka biyayya, kar ka saba wa mahaifiyanka. Ya rage naka kai kuma ka san da za ka. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina tambaya, ni ina yin POS ne. To sai na ba wani kuɗi. To ya halatta duk sati in ce ga abin da zai kawo min, kuɗin suna gurin shi, kamar ɗauki miliyan 1 in bashi. Shi kuma duk sati Sai in ce ga abin da zai kawo min. Shin ya halatta?
Ga abin da percentage ko ga abin da fixed amount?
A fixed amount ne.
A bai halatta ba.
No.
Ai duk wani sana'a, duk wani abu da za a kuɗi da zai ƙaru a cikin wani kasuwanci da fixed amount da za a sa ma mutum a ce ya riƙa kawowa, bai halatta ba. Amma in fixed percentage ne, duk abin da aka samu za mu raba, ka ɗauki rabi, in ɗauki rabi. Da ko da shi ya ce, bai halatta ba. Duk abin da aka samu za ka ɗauki 2/3, in ɗauki 1/3, ko haka dai percentage. Wannan yayi, amma in dai fixed kuɗi ne ka ce kawo min kaza, a bai halatta ba.
Akramakumullah. Game da layya da aka yi magana, mutum zai iya haɗa niyyar shi da niyyar kamar iyayen nashi da niyyar cewa Allah ya ba da ladan baki ɗaya shi da su da niyyar haka?
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ma da duk musulmin duniya.
Masha Allah.
Ba laifi, Allah ya karɓa. Amma dai ba a musharaka cikin rago, ba a musharaka, watan ba a tarayya cikin rago. Amma na yanka wannan ragon, Allah ladan nan ka ba mu, ka ba wani, ka ba wani, duka haɗa mu a ciki, amin. Ba niyyan yankan naka ne layyar, amma ladan kana fata, ka san shi kuma Allah yanda yake ba da lada. Abu ɗaya ne, abu 10 ne, sai wannan abin kansa sai a ba mutum 10, kuma 10 suna nan a rage ba su ragu. Kuma shi din ne dai 10n yana nan, kuma 10n an raba ma 10, kuma 10 suna nan. Ko ba haka ba? Shi bayarwan Allah ba irin bayarwa na da naka ba. Shi yasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai da yake shi irin bayarwan Allah yake. Ko sai ya zo ya ce za a biya bashin dabino da ake bin a Jabir ibn Abdullah, Allah ya ƙara musu yarda. An dame shi, ba Yahude ya hana shi, ya ƙi yarda. Shikenan sai ya ce to ga dai dabinon, shikenan to ai ta aunawa, a auna dabinon da zai ishi wancan ba Yahudan a sallame shi buhunsa 10, kuma dabino yana nan shi kuma bai ragu ba. Wannan ka san dai hadisai irin waɗannan suna nan ba iyaka a cikin siha. Ko yana nan bai ragu ba dabinon, kuma an auna ma wancan buhu 10 an bashi daga alkanzul ladhi la yafna, daga ma indallahi, ko ma indakum yanfadu baqin, daga albaqi din aka bayar.
Nana.
Na.
Akwai magana da kuka yanzu na masallaci, an samu masallaci nan misali sai aka gina wani, an ce ba za a rushe ba, to me za a iya yi a wurin banda rushewa? Za a iya kamar
Abin da za a yi kawai ya zama mulhaq na masallaci, ya zama wato ci gaban masallaci. Za a iya cewa kamar wajen ibadan mata ne, za a iya cewa kamar wajen karatu ne na masallaci.
Makaranta. Na'am, kamar makaranta.
Na? Eh, ta masallacin.
Na'am, eh.
Ba ta kuɗi ba, ba ta masallaci, imtidad ta masallaci dai.
Na'am.
Duk za a iya, duk wani abu wanda yake extension ne na masallaci. Kaga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makaranta ne, abubuwa ne da yawa. To duk ɗaya daga cikin waɗannan za a yi iqlalin shi, a yi a wajen, to ba laifi ba ne, sashin masallaci ne.
To Maulana, kamar akan zo misali aiki sai a canja mai wuri, sai a yi titi a wurin.
Wannan ya ba laifi. Shi kuma wannan maslaha ne.
Na'am.
Ka san maslaha tana da ƙarfi.
Na'am.
Ita maslahan al'umma ana kiran abin al-marafiqul ama, sultan kenan, al-ahkamus sultaniyya, al maslaha.
Na'am.
Dama shi sultan shi yake tahakkum a cikin maslaha. To shi kuma in abu ya haɗu da maslahan al'umma gaba ɗaya, to yana da ƙarfi da yawa.
Na'am.
To saboda haka idan sarki ya ga cewa wannan masallacin yana hanya, kuma hanyar nan in aka yi ta za ta amfani kowa da kowa da generations masu zuwa, zai iya cewa a to za mu cire masallacin nan mu mai da shi waje kaza, nan za mu mai da shi hanya. Ko duk wani abu da wanda zai zama marfaqam, watan amfanin kowa da kowa, ko hanyar wuta ko hanyar ruwa ko kowane abu dai wanda yake buƙata ne na kowa da kowa, ba wani ɗaiɗai, ba wani mutum ɗaya ko biyu ne za su amfana da shi ba. Wannan kuwa ce ta sultan. Shari'a ta ba sarki wannan dama, ta ba watan shugaba wannan iko.
Jazakallahu khair.
La shukra alwajib.
Shugaban kuma ya yi hakan sai ya ƙara extending gidan shi ne, ya ɗauki masallaci ya kai ta gaba fa.
Wato wannan ai bayyanannen zalunci ne. Wannan zalunci ne a bayyana. Ana nufin dai marfaq am, watan abin da yake amfanan al'umma gaba ɗaya. Abin da ba wani mai mallakan shi, ai bayyananne ne wannan ko?
Abin da ba wani mai mallakan shi, mallakan na al'umma ne duka, shi za a iya yi, amma da abin da ba haka ba, ba za a yi.
Assalamu alaikum. Maulana, ƙarin bayani ne akan wasu ayoyi guda biyu nake son ƙarin bayani. Ɗaya yana cikin suratul Baqara, ɗayan kuma yana cikin suratul Kahfi. Wanda yake magana akan aukal ladhi marra ala qaryatin har zuwa ƙarshen ayan in kai in mahallin shahid din, wanda da aka tashe shi ya ce yana ganin kaman kwana ɗaya ko kwana biyu yayi a wajen. Sai Allah ya ce masa a'a, kwana shekara 100 kai a wajen. To tunda an ambaci adadi, wani irin adadi ne ake magana a nan? Wannan ya ce shi kwana ɗaya ko biyu. Allah kuma ya ce mishi a'a, shekara 100 ne. To wannan ya mutum zai sawwara wannan abun a cikin kwakwalwarsa? Sai kuma wanda ya faru kan Ashabul Kahfi.
Haka alladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna انظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. To menene iskali anan? Ba wani iskali.
Abin da
Wato abin da yake faruwa yanzu ma zamani ya tabbatar da wannan, watan tabbatarwa scientifically. Theory of relativity. Ko? Cewa lokaci ba ɗaya ba ne a ko'ina. A gwargwadon girman da'ira, gwargwadon bambantar lokaci. Akwai duniyar da za ka je in ka fita daga duniyar nan, saboda ba kewayawar rana da duniya ba ne, ko duniyar mu ga rana ne ake lissafin lokaci da shi. Don akwai watan kuma tauraron da shi kuma kafin ya kewaya zai kai lokacin da mu duniyar mu za ta kewaya kila linkin shi sau 10 ko 20. Wani zai kai sau 100, wani sau 1000, wani sau haka ba iyaka. Ba ka ganin ma ɗan adam ma kenan in ya tashi a jirgi ya yi nisa a sama, sai a sami ɗan bambancin minti, watan abin da yake kewaya na lokacin sai ya ɗan ragu, sai ya ƙara buɗe. Ai wannan bayyananne ne yanzu a ilimin kimiyya ma na ɗan adam. Ya tabbatar da wannan, babu wani kokonto a ciki. Saboda haka wancan lokacin mu'jiza ne wannan. Imani kaɗai zai yarda da shi. Amma yanzu a haƙiƙa ne, ilimi ya tabbatar akwai duniyar da yanzu misali da za a ce za a iya yin wani tauraro, wani na'ura mai saurin linkin saurin haske misali sau wani adadi, zai tashi ya kai ka wata duniya wanda take nisan kaman mile miliyan 10 misali ko 20 daga duniya misali. To kwana ɗaya a can za ka samu shekaru ne a nan duniyar namu. Ka fahimta? Kwana ɗaya a can shekaru ne a duniyar mu, saboda ya danganta da kewayawan shi kwanan, kawai ana nufin kewayawansu ne akan rana ko? To saboda haka ba wani mamaki cikin wannan ko kaɗan, balle kuma a babin mu'jiza. Balle a babin mu'jiza. Ba wani mamaki. Don haka Allah subhanahu wata'ala yana sarrafa lokaci yadda yake so. Kuma daga cikin abin mamakin lokaci, ga nan Allah nuna maka shi a mafarki. Shi lokacin nan fa kawai ba fa wani abu bane fa kawai, wata aya ce kawai daga ayoyin Allah. Ga nan Allah nuna maka a mafarki. Sai kai baccin sakan, sai kai mafarkin kwana ɗaya ko awa 2 ko 3. Ka je waje kaza, kun ci abinci da wane, kun tashi, kun gaisa. In reality sakan ɗaya kacal kai a kwance. Second kawai haka, amma sai kai mafarkin awa 2. Ka je gidan wane, kun gaisa, kun yi zumunci, kun yi kaza, ko ba haka bane? Ya rako ka a cikin second. An je hajji ma an dawo ko? Ba dai sai da shanu ba kafin a je ko?
Sai Qur'ani.
Ko ba haka ba? Wannan shi ke nuna maka lokacin nan ba kawai wani abu ne a wajen Allah wanda yake nisbi. Wanda yake nisbi. Kuma ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana zaune sai ya ba da labarin abin da ya faru tun daga farkon halitta har tashin kiyama a zama ɗaya kawai.
Sallallahu alaihi wa sallam, ire-iren waɗannan gasu nan a hadisin sa. Shi a yanzu din ma ana farken wannan, sai da suka yi bacci ma shi Uzairu, haka Ashabul Kahfi sai da suka yi bacci, wa labithu fi kafihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Wannan idan ku biyo kuna farke a baku labarin abin da ya faru tun daga farkon halitta har tashin kiyama a zama ɗaya a rana ɗaya. Kwana nawa, shekara nawa zai ɗauka ana ba da labarin duk abin da zai faru? Har fa suka ce sai abu ya faru sai mu ga ashe manzon Allah ya faɗa mana a ranar nan. In kaga ka manta da wani abu, ko menene wannan abin, dan ba su istisna'i ba, ma taraka shay'an yakunu fi maqamihi dalika illa qiyami ko illa qiyami sa'ati illa haddathana bi. Ma taraka shay'an ko kawai in kaga ka manta, in kaga baka tuna abin ba faruwan shi ba, ka manta ne. Ba alamuna ahfazuna a farkin ko ba bacci, ba me suna abin, ba gyangyaɗi, ba gyangyaɗi, ba bacci, ba fita daga alamul mulki ko tsarfata ainin. La ilaha illallah. Wani lamari sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san duk wannan suna faruwa alamul malakut da ma wara al malakut, ko alamul ama, alamul khafa'i, alamul simsima, ga sunan dai suna nan sunayen su daban-daban ko duk a can ake wannan alamul zarri. Amma a alamul mulki, la ilaha illallah, wallahi sai dai isa irin ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka aka yin kuma aka yi faru ko a yi tsayin makan, a je lahira a dawo da abin da zai zo yanzu, ko ga 'yan aljanna aljanna, ga 'yan wuta a wuta.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Saboda haka lamarin yake. Shi lokaci da zamani duka nisbi ne. Duka nisbi ne. Nisbi ne. An san nisbi ko? Ta abubuwa ne nisbiya. Kawai gwargwadon abu kaza sai a ce to lokaci kaza zai iya yin kaza, amma idan Allah ya so ya faɗaɗa shi sai ya faɗaɗa shi ga wanda yake so. Ba muna yawan ba da kissan malamin nan ba wanda ya nemi aron littafi wajen wani, ko? Littafin a ƙa'ida karanta shi yana buƙatan kamar shekara 1 ko 2, lokaci mai tsawo dai. Ya tashi ara, sai shi wanda zai bada aron ya ce kamar bai bayar da aro ba, kawai ya bada sati 1 kawai ko sati 2. Sati 1 kuma a irin wancan zamanin bai isa ma a gama sauke littafin, a gama kakkaɓe su, a gama tasaffa ɗinsu, ba dubawa ba. Da cikin dare sai ran shi bai masa ba, sai ya ji kai bai kyauta ma wane ba, sai ya aika mashi ya ce a ce masa ya riƙe littafin nan har ya gama.
Da asuba an zo a gaya mashi, sai ya tarar ana ta ɗaura littafan, ana fitowa da su, ana shirya maraƙuma. Ce lafiya? Ya ce ai har na gama. Na karanta shi duka daga farko zuwa ƙarshe. Ce mene? Irin su sun ɗauka dai kawai izgilanci ne, ya yi fushi ne, baya son irin dan abin da aka yi masa. Da suka zo sai suka dinga buɗewa, ba inda ba su sami alaman hannu ba. Ba shafin da ba sami alaman jiya jiya an bi ta ba, an bi wannan shafin ba. Wallahi da gaske ne fa ana haka, wanda bai sani ba ne sai ya ɗauka babu. Ka san shi matsalan ɗan adam da abin da ya fi wuce iliminsa, sai ya ɗauka ƙarya ne. To kuma wannan daga cikin kafafa ne na madiya, watan ƙarfin materialism, ƙarfin materialism a cikin zukata. In mutane suna rayuwa a duniya ta maddan nan te masu nauyi da yawa, sai ya zama duk abin da yake wara almadda, bayan wannan material duniya ɗin, sai su riƙa ganin kaman babu shi, sai su riƙa inkarinsa saboda ba su isa. Wata rana wani ya tambaye ni kwanan nan, bai wuce sati ɗaya ba, sai tambaye ni wani nau'in salati, sai ce a minti nawa nake adadi 100. Sai na ce da ina ƙarami ina yi, sai na faɗi wasu adadin mintuna, amma yanzu mintunan sun linku aƙalla double ko triple ɗin wannan. Sai yana ta mamaki a na yanzu ɗin, wai za a iya wannan adadin a wannan mintuna. Yana ta mamaki, ba fa na daɗin ba, ya za a yi ai wannan salatin wannan adadin a wannan mintuna? Ni kuma ina ta mamakin shi, to me wahala a ciki? Muna zaune a cikin jirgi ne, muna zaune, sai na ce bari in yi in ji wannan adadin in ga a minti nawa zan yi. Sai Allah ya bani iko, sai na yi a irin adadin da nake yi ina ƙarami ɗin. Sai na ga ashe ma zan iya yi a wancan adadin ma, a wancan adadin lokacin, amma ban faɗa masa ba. Dan in yana mamakin wannan, in na ce mashi yanzu na ƙara yi a wancan adadin, sai inkari ce, sai ya koma inkari daga mamaki. So ban faɗa masa ba, amma sai na gwada, na ga to bari in ga ko zan iya, a minti nawa zan yi wannan adadin. Sai na ga na yi a irin daɗin. So sosai sosai yana faruwa. Illa dai in baka san masu yi ba. Ina da malami na, ina cikin wanda suka fi kowa kusanci da shi, Allah ya ji kansa da rahma. Ina cikin wanda suka fi kowa kusanci da shi, mutum biyu ko uku da suka fi kusanci da shi ina cikin su. Yana sauke alƙur'ani a ƙasa da rabin awa. Wallahi yana sauke alƙur'ani a ƙasa da rabin awa. Sauka Bakara zuwa Nasi an sauka. Wallahi ba labari ba ne, abu ne da mu mun sani, a gaban mu aka yi, ba wai kullum haka kara hisbinsa yake, haka hisbinsa yake, yana buɗe safahat kaman haka. Kuma saboda karatun ya tashi daga harshe ya koma zuciya, ya tashi daga zuciya ya koma aklu, ya tashi ya koma ruhi, ya tashi ya koma sirri. Saboda haka abin kawai ka bar shi. In kai ba za ka iya ba, sai ka ce kalamu launiya ilastu afamu li annani ana ana wa hum hum. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.